Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu yi darasi ne akan salt, wato gishiri. Gishiri dai a kimiyyance haɗaɗɗen sinadari ne kamar kowane haɗaɗɗen sinadari. Sannan gishirin da muke amfani da shi a gida ɗaya ne daga cikin ɗimbin gishirin da muke da su a kimiyya. Mun fahimta ko? Hanya mashahuri wanda ake samun gishiri shi ne ta hanyar haɗuwan acid da base. Mun gane ko? Mun dai san sinadarin acid, mun yi darasin sa a baya, mun kuma yi na base. Sai su ba da abin da ake kira gishiri, ko kuma su samar da abin da ake kira gishiri da kuma me? Da ruwa. Mun fahimta ko? Misali shi ne hydrochloric acid, kun ga wannan acid ne, sai ya haɗu da sodium hydroxide wanda yake base ne, suka samar da sodium chloride da kuma ruwa. Sodium chloride ɗin ga shi ne ake kira table salt, wato gishirin da muke amfani da shi kenan a abincinmu da sauran abubuwa. Mun fahimta ko? Me ke faruwa? A nan kun dai san akwai hydrogen da kuma chlorine. Hydrogen a koda yaushe yana cajin lantarki ne na ƙari, shi kuma chlorine yana cajin lantarki ne na ragi. Mun fahimta ko? Idan suka haɗu da wannan, wato base kenan, sodium a nan yana cajin lantarki ne na ƙari, wato positive ion, shi kuma OH ɗin ga rukuni ne na ion wanda ake kira polyatomic ion. Mun gane ko? Yana da cajin lantarki ne na ragi. To abin da ke faruwa shi ne mai cajin lantarki na ragi a gehen acid zai auri mai cajin lantarki na ƙari a gehen base. Wato chlorine a acid zai auri sodium a base, sai su samar da abin da ake kira sodium chloride. Kun gan shi nan, shi ne gishirin. Mun fahimta ko? Sai kuma shi OH ɗin nan, mun fahimta ko, OH ion ɗin nan zai auri hydrogen, sai su samar da ruwa. Mun gane ko? To wannan shi ne haɗakan, haka haɗakan ya samu. Sannan kuma a misali na biyu za ku ga cewa nan tetraoxosulphate acid ne wanda muke kira sulfuric acid, ya haɗu da potassium hydroxide wanda shi ma ɗin base ne. Mun fahimta ko? Sai suka samar da potassium sulphate wanda shi ma wanga gishirin ne. Mun gane ko? Da kuma me? Da ruwa. To abin lura a samuwar gishiri a dukkanin wuraren nan guda biyu da muka yi bayani shi ne za ku ga cewa metal ne, mun dai san metal ko? Yawwa, masu cajin lantarki na ƙari waɗanda ke bayar da electron su samu cajin lantarki na ƙari ko? Yawwa, kun ga su ne a nan sodium da kuma potassium, dukansu metal ne, mun gane ko? Ba da electron suke yi, shi yasa suke cajin lantarki na ƙari. To abin da ke faruwa shi ne suna ɗaukan wurin hydrogen ne a acid, sai su displacing nashi, wato su ɗauki wurinsu, su fitar da shi su ɗauki wurin. To wannan haɗakan da suke yi da non-metal, saboda waɗannan da ke tare da acid dukansu non-metal ne, masu cajin lantarki ne na ragi, wato masu karɓar electron su samu cajin lantarki na ragi, su ne nan, mun gane ko? To saboda suna cajin lantarki na ragi, idan waɗannan metal ɗin suka zo suka same su, to da sun haɗu sai su ba da gishiri. Mun gane ko? To wannan haɗuwan suna displacing hydrogen ne, wato suna ɗaukan wurin hydrogen, suna fitar da hydrogen su mamaye wurin shi. Mun gane ko? To ko a cikin metal ɗin ba kowane metal ne zai iya ma hydrogen wannan hawan ƙawara ba, sai in ya fi shi ƙarfi. Mun gane ko? Akwai abin da ake kira activity series, wato jadawalin ƙarfin metal. Mun gane ko? Daga wanda ya fi kowane ƙarfi zuwa wanda ke da ƙarancin ƙarfi. Mun gane ko? To duk waɗanda ke saman hydrogen, to su ne za su iya mashi wannan hawan ƙawaran, wato su zo su ɗauki wurin shi saboda sun fi shi ƙarfi. Mun fahimta ko? Waɗanda ke ƙasa da hydrogen ba su iya mashi haka nan. Ba iya kawai irin waɗannan metal su sodium da potassium ne kawai za su iya ma hydrogen wannan hawan ƙawaran ba kamar yadda na faɗi. Akwai ammonium ion, shi ma yana iya yi ma hydrogen haka nan a acid. Mun gane ko? Ba ma a acid ba, a kowane reaction in za su haɗu zai iya ɗaukar wurin hydrogen. Mun fahimta ko? Saboda shi ma ya fi shi ƙarfi. Misali shi ne na kawo muku ga ammonia wanda yake cewa base ne, sannan ga hydrochloric acid. Mun fahimta ko? Kun ga ammonium ion mun san shi ma rukuni ne, polyatomic ion ne, yana cajin lantarki ne na ƙari. Sai OH yana cajin lantarki ne na me? Na ragi. A nan kuma hydrogen ne dai har wa yau da kuma me? Da chlorine. Kun ga chlorine zai auri ammonium, mun gane ko? Sai su samar da ammonium chloride wanda shi ma gishiri ne. Mun fahimta ko? Sai OH ya auri me? Ya auri hydrogen su samar da ruwa. To wannan shi ne hanya mashahuri da gishiri yake samuwa. Akwai sauran hanyoyi kamar haɗaka ta kai tsaye, wato direct combination kenan, wanda ake kira synthesis reaction. Mun gane ko? To wannan shi ne a taƙaice game da sha'anin gishiri da kuma yadda yake samuwa. A ci gaba da yaɗawa domin ‘yan uwa su amfana, a kuma ci gaba da bibiyan mu. Na gode, sai mun haɗu a darasi na gaba.